To fa, wannan labarin dai shine labarin da ya fi ɗaurewa mutane kai, musamman ma a arewacin Najeriya, musamman ma a jihar Kano. Kamar yadda hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wata mata mai suna Khadija Ahmad kan zargin bayar da ɗakuna ga mutane domin su gudanar da baɗala a cikin gidanta a Kano. Kafar yaɗa labarai ta Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwar da daraktan wayar da kan jama'a na hukumar Hisba ta jihar Kano, wato Malam Auwalu Ado Sheshe, ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa jami'an Hisba ƙarƙashin jagorancin Malam Hafizu Garba Adakawa sun gudanar da samame a rukunin gidajen Bandirawo City, inda suka kama Khadija Ahmad mai shekaru 30 daga ƙaramar hukumar Rimi ta jihar Katsina. Hukumar Hisba ta ce Khadija Ahmad ta shaida wa jami'an cewa a wasu lokuta tana bayar da ɗakuna ga mata domin gudanar da karuwanci, sannan a yayin samamen an kuma samu Ali Abubakar mai shekaru 35 tare da wata yarinya Fatima Abubakar mai shekaru 28 a wani ɗaki. Sanarwar ta ƙara da cewa mutanen ukun sun roƙi afuwa tare da alƙawarin ba za su sake aikata irin wannan abu ba, kafin daga bisani hukumar ta gurfanar da su a gaban kotu domin ci gaba da shari'a. Arewa Update ta rubuta muku wannan labari da taimakon fasahar AI, wanda mu kuma muka karanto muku domin bayar da labarin abubuwan da suke faruwa, tare da addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, amin.